Da aka halicci duniya har zuwa yanzu, har zuwa tashin alkiyama, ba a taɓa yin wanda zai bi son zuciyarsa ba tare da ya nadama ba. Mafi yawan musibu da suke faɗa 'yan adam, manya da ƙanana, na zahiri da na baɗini, duka sun samo asali ne sakamakon bi son zuciya. Wani labari ne mai cike da ban mamaki da kuma takaici, musamman game da halin mata da raunin tunaninsu. Wata mata ce ta kai ƙorafi Mai Biredi TV, tana ikirarin cewa wani Kirista wanda ba musulmi ba ya yaudare ta da cewa zai musulunta akan za ta aure shi. Ta amince da wannan sharaɗin cewa in ya musulunta za ta aure shi, sai dai bayan sun yi aure sai dai shi ya juye da mujiya, inda ya ƙoƙarin farɗarta da ita da 'ya'yanta cikin Kiristanci. Ƙarshe ma ya nasara, har ta kai ga coci ma da ita ake zuwa, sai dai daga baya ta dawo da baya, ma'ana ta dawo cikin addininta. Amma abin tambayar shine, shin tsoron Allah ne da ita ko ko a'a tozarci da ta fara fuskanta daga shi wannan mai gida nata? Duka bari saka muku bidiyon da Mai Biredi TV suka zanta da ita, ku ji labarin wanda yake cike da abubuwa kala-kala waɗanda za su ɗaure muku kai akan wani irin ƙaramin tunani ne da 'ya'ya mata. Kuma hikimar Allah subhanahu wata'ala za ta bayyana a gare ku da ta hana wato musulma mace ta je ta aure Kirista, amma ta halatta namiji ya iya auro Kirista mace, saboda namiji yana da ƙarfin tunani na ya juya mace, amma mace ba ta da ƙarfin da za ta iya juya namiji galibi a addinance. Ko da santa ya sa ya shigo addini, to in ya so zai iya mai da ita kan wata tafiya. Duka dai mata suna da rauni, kuma wannan ya isa ya zama darasi ga ainihin sauran mata wajen ma'amalantar wanda ba musulmi ba. Dole ba ne ba mace ta ce dan tana son abu sai ta samu, kamar yadda ba a tilasta mutum ya je auri wanda yake ba musulmi, wato kamar a ce musulmi namiji ya je auro Kirista, ba tilas ba ne ba, kuma a ce mustahabbi ba ne ka je ka auro Kirista sai idan da wani dalili. Idan ma ba wani dalili, galibi yana koma ne ga kawai wani abu ne da ja'izi, amma yana kunshe da karhanci saboda bambancin addini da shubuhar da zaka saka 'ya'yanku, wasu su bi ka, wasu su bi ta. Duk da yake addini kai kake da iko da su, amma tana iya yaudarar su. Dan me zaka riƙa haɗa iri da arna? To ya kuma mace a yaudare ta da cewa za a musulunta, ƙarshe a yi mata wannan abu. Duka bari in saka muku wannan bidiyo ko kalli wannan labari wanda yake da matuƙar ɗaura kai.
Allah ya gama ni da wani mayaudari ne wanda ya yaudare ni, ya yaudari addinin Musulunci, kuma ya koma ya yaudari iyayena ma da suka haife ni. Domin mai aiki ya kai shi a jihar Ɗan Sadau, A garin Ɗan Sadau, sai ya nuna cewa yana son aure na.
A garin Ɗan Sadau.
Sai da tafiya ta yi nisa, sai iyayena suka gane cewa shi ba musulmi ba ne. Sai aka ce ba za a ba shi aure na ba saboda ba musulmi ba ne. Sai ya ce zai iya karɓar musulunci. An je an kai shi wurin sarkin garinmu da sanayyar shi, ya je ya karɓi musulunci. Yanzu kuma da ya kasance na tara iyali da shi.
Bayan ya karɓi musuluncin sai an ka yadda an kai auren nan.
Sai aka yadda, sai aka yi aure din. Bayan na zo na tara yara da shi.
Yanzu shi kimanin shekara nawa da auren?
Da aure din? Gaskiya ko babban yariya na ba ta rasa shekara 20. Da ya musulunta kan ba abin da baya yi.
Yana azumi.
Yana azumi, yana sallah, ba abin da baya yi. Maman ne ma da kanta ta yi magana cewa ta yi shiri, ta ce mu je church. Sai na ce mata ni ba zan je church ba. Sai na ji sun yi magana da yare, to ni ban san meye ne magana da sun faɗa ɗin ba. To an zo an kwana biyu dai muna nan, tafiya ya tafiya, sai gashi da kaina ma ina shiryawa ina bin su.
Coci ɗin ki da
Eh, church ɗin da kaina. To da Allah ya tashi taimako na.
Da kuma ɗayan ki nawa?
Yara na guda shida.
Duk tare ku zuwa coci?
Eh, ina da yara biyu maza zuwa church, domin saboda yariya na da ta karɓi musulunci, daga nan shikenan sai muka daina.
Ita an kai ta karɓi musulunci?
Gaskiya cewa ta addini din bai yi mata ba.
Sai ta karɓi musulunci.
Sai ta karɓi addinin musulunci. To sai kananta zai kai shekara 15, shi ma sai ya bi ta. Da ya bi ta, ni ma daga baya shikenan sai gashi nan Ubangiji ya ikon shi, ni ma na zo na bi su, muna zuwa muna koman mu tare. To daga nan ne shi kuma komai sai ya ragargaje a daga wurin shi.
Sai juya muku ba?
Eh, ba ciyarwa mai kyau, ba sharuwa mai kyau, ba wurin zama, ba makarantar yara, ba ya gama wanda ban ji daɗin shi ba. Ya ce ya gama da rayuwata. Duk abin da yake nema ya samu, a wurin wahalar nan nan zan ƙare ta maganan yara. Idan na isa yadda shi yake zaune da mace yanzu, idan na isa in je in zauna da wani namiji, in gani namijin da zai ce yana so na tare da yaran nan guda shida. Ina neman alfarma dan Allah dan Annabi a taimake ni da cewa Aure na da shi ya rabu.
Auren ba ya shiga musulunci bane don Allah, ya shiga musulunci don a bashi mata, shi yasa ya auren. Kaga dole yaudara ta biyo ba. Ya kamata tun farko su ma su yi tunanin haka. Shin musuluncin ga ya shigo shi an ka bashi aure koko don a bashi mace ya shigo? Kaga don an bashi don a bashi mace ya samu macen kuma. Muna sanar da mutanen duniya da na jihar Zamfara, wannan ɓoye Allah dai tana cikin Gusau yanzu haka. Kana ga ɗiya barkatai tare da ita.
Ɗaya shidda.
Ɗiya shidda. Kuma ya riga ya gama kashe ta kamar da ya faɗi gaskiya ne. Kamar da yaka cewa ya dai yana zaune da wata mata, in ta isa zauna da wani, wa zai zauna da ta da shidda? Babu. Ko da a ce aure mutu mata aure wani, ba mai auren ta da shidda. Abin da ya ce ba daɗi ba daɗin ne. Kaga yawo da reta ya kaɗa cikin fitina. So nan abin da ya rage gare mu musulmin duniya da na jihar Zamfara, Kuma ga ƙauyen su Ɗan Sadau.
Kuma ga ƙauyen su. Ɗan Sadau.
Kowa ya san zuwa Ɗan Sadau ma tashin hankali ne yanzu. Kana Ɗan Sadau ka son ka baro Ɗan Sadau ka dawo Gusau, ba wai ka tashi da Gusau ka koma Ɗan Sadau. Wadda ta yi shekaru da dama ba Ɗan Sadau ba, ba ma Gusau ba, ta shiga jihohi daban-daban. Yau a ce ta koma Ɗan Sadau, ga rashin tsaro, ga tashi-tashin hankula, garin babu daɗi, kaga akwai matsala.
Ko kuɗin motar ma zuwa Ɗan Sadau.
To kuɗin motar ma da za ta hau ta shiga Ɗan Sadau, ko ta ci abinci ko ta zauna nan, bisa ga haka muke kira ga mutanen jihar Zamfara da na garin Gusau da na duniya da Najeriya gaba ɗaya, a kalli wannan abun da idon basira da idon rahama, a dubi matsalar take, a taimaki addinin musulunci ba a taimake ta ba. Don taimakon addinin musulunci ne. Bai yiwuwa dai yanzu mu ce ta bashi yaran nan, in mun bashi yaran zai koma su ga addinin Kirista. Bai yiwuwa a ce auren su ya koma, don haramun ne auren Kirista da musulmi. Kana addinin Kirista ka auri musulma, ko ke musulma ke auri musulmi addinin Kirista, a faɗa ma wannan ba daidai bane ba. Haka za mu yi tsaye insha Allah, daga yanzu za mu gayyato shi mu binciki wannan matsala, kuma za mu tattara mu kai matsalar nan gaban kansula ulama, ƙungiyar majalisar malamai. Ko da ba su zama yau, akwai shugabansu Malam Umar Kanoma, wanda yake za mu gabatar mai da matsalar nan yanzu don a shigo ciki a taimaki addinin musulunci. Kar a bari wannan mata ta koma addinin Kirista tunda ta hito. Kar a bari wannan mutum ya ɗauki wannan yare mai da su addinin Kirista tunda sun hito.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A ko shakka ba masu iya magana sun yi gaskiya da sun kace rana zafi inuwa ƙuna. Hakika wannan baiwar Allah tana cikin tashin hankali kuma tana cikin babban masiha. Wadda a jiya ne wani bawan Allah ɗan acaɓa ya kawo ta a ofis ɗinmu na Mai Biredi TV da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, cewa ya kawo ta ofishin Human Rights ne. Musamman ganin irin hulɗa da muka yi kai tsaye da Human Rights a nan jihar Zamfara. Wanda bayan ya kawo ta, a ni tambayi me ya faru, take bani labarin cewa ita asalinta 'yar Ɗan Sadau ce a ƙaramar hukumar mulkin Maru a nan cikin jihar Zamfara, wadda kimanin shekara 20 da wani abu da sun ka wuce, akwai wani ma'aikacin titi da ya zo a ƙauyen su na Ɗan Sadau inda ya nemi aurenta. Tahiya ta tahiya sai aka gano cewa shi ba musulmi ba ne, wanda bayan sun bayyana cewa addinance haramun ne a namiji ya auri musulma mace, wanda ya bayyana cewa dama shi yana son ya musulunta. Don haka an ka haɗa shi da sarkin Ɗan Sadau na wancan lokacin ya musulunta, kuma sannu-sannu har an kai auren su da nan baiwar Allah. Wanda bayan sun yi zama a Ɗan Sadau zuwa garin Gusau har zuwa wasu jihohin Najeriya, wanda yanzu haka sun haihi ɗaya a shidda a tare, wanda yanzu tsere kiwon da ta yi ta tsero ne da ɗaya uku kurum. Wanda sannu-sannu ashe ba dan Allah ya karɓi addinin musuluncin ba, inda bayan ya ɗauke ta ya kai ta a wani ƙauyen su kimanin shekara 10 na sun ka wuce, a sai ya bayyana sai mahaifiyar shi ta nuna cewa dole sai ta shiga addinin Kirista, wanda bata yadda ba. Kawai dai haka kawai rana guda bata ma san lokacin da ta fara zuwa coci ba. Kasancewar yanzu haka 'yarta babba ta kai shekara 20 a duniya, da taimakon 'yar da ƙananta a sun ka ce su da gaskiya ba su wannan addinin, sun ka dawo musulmai, sun ka yi karɓi musulunci, ita ma ta dawo suna zuwa a suna sallah. Wanda dalili da haka ne yasa shi wannan bawan Allah ya juya masu baya. Yanzu babban masihar da wannan baiwar Allah take ciki. Na farko dai a gatar 'ya'ya ƙwara shida da suwa da shiya.
Sannan shi ga ya Kirista ne. Yanzu an waye gari ma gaba ɗaya ba wata hanya ta kulawa ta kirki tsakanin shi da ita. A dai cikin ga bidiyon za ku ji cikakkiyar zanta da mun kai da ita a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ke nan cikin garin Gusau, inda ta muna bayani dalla-dalla da kuma irin taimakon da take nema domin ganin cewa ta dawo ta ci gaba da zama cikin addinin ta na musulunci, kuma ɗiyanta sun zamanto riƙe gare ta ba tare da sun koma addinin Kirista ba. Ga cikakken zanta da mun kai da ita a ofishin na Human Rights da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda ta bayyana mana cewa ko a lokacin ta zo muna wannan tattauna da ita, wallahi ba kuɗin abin hawa ko abinci ma ba su samu sun kaci ba. Subhanallah, Allah ka raba mu da ƙaddarorin duniya da na lahira. Ga cikakken zanta da muka da ita.
Shamsiya Sani.
Shekarun ki nawa?
Zan rasa shekara 35 ba.
Ke asalin ina ce?
Ni asalin 'yar ɗan Sarauci.
A nan ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara ko?
Eh.
A ga ki kin zo a wannan ofis naki, me ke tafe da ke wa namu, a me ke tafe da ke ya?
Abin da ke tafe da ni, Allah ya gama ni da wani mayaudari ne wanda ya yaudare ni, ya yaudari addinin musulunci, kuma ya koma ya yaudari iyayena ma da suka haife ni. Domin mai aiki ya kai shi a jihar Ɗan Sadau.
A garin Ɗan Sadau
A garin Ɗan Sadau. Sai ya nuna cewa yana son aure na. Sai da tafiya ta yi nisa, sai iyayena suka gane cewa shi ba musulmi ba ne. Sai aka ce ba za a ba shi aure na ba saboda ba musulmi ba ne. Sai ya ce zai iya karɓar musulunci. An je an kai shi wurin sarkin garinmu da sanayyar shi, ya je ya karɓi musulunci. Yanzu kuma da ya kasance na tara iyali da shi.
Bayan ya karɓi musuluncin sai an ka yadda an kai auren nan.
Sai aka yadda, sai aka yi aure din. Bayan na zo na tara yara da shi.
Yanzu shi kimanin shekara nawa da auren?
Da aure din? Gaskiya ko babban yariya na ba ta rasa shekara 20.
20?
Eh.
Yanzu haka?
Eh.
To bayan ya aure ki, nan Ɗan Sadau kun ka zauna ko ina kun ka?
Nan Ɗan Sadau muka zauna har Allah ya bani haihuwan wannan yariyar. Fatima.
Shi ma'aikaci ne ko kuma ɗan kasuwa ne?
Eh, shi ma'aikaci ne.
Ma'aikacin tsaro ko kuma ma'aikacin gwamnati ko wani kamfani?
Ma'aikacin hanya, ma'aikacin hanya ne.
Wani kamfani ya kama aiki?
Kamfanin yanzu dai yana kamfanin Turayeta.
Yanzu yana kamfanin ina?
Yanzu yana aiki da kamfanin Turayeta.
Ok, to a can a da a ko da kun ya auren, yana wani kamfani ne?
Yana Modakat ne.
Yana Modakat?
Eh.
Wani aiki ya kama kamfanin tarakta?
Shi kafinta ne a kamfanin Turayeta.
Kafinta ne ko?
Eh.
To bayan kun yi auren da shi ya kun bar Ɗan Sadau, sai ya mai ke yana?
Sai ya mai da ni jihar Sokoto. Daga Sokoto aka ɗauke shi ya koma, ya dawo nan Zamfara. Daga nan Zamfara.
Duk kuna tare da shi?
Eh, aka ɗauke shi ya koma Nasarawan Lafiya. Daga Nasarawan Lafiya muka dawo Kaduna. Daga Kaduna kuma yanzu ya koma Kano. To daga Kano kuma yanzu yana nan Zamfara.
A farko bayan kun yi auren da shi ya?
Eh.
Kullum kuna tare da shi ne ko kuma wani lokaci yakan tafi ne ya yi watanni ko shekaru bai dawo ba?
Ito waɗannan yara dai ba ni ce wani abu ba, Allah dai ya kawo su da cewa rabon sai an haihe su. Domin saboda akwai lokacin ma da yakan watsar da mu har ya shekara fiye da shekara ma ba mu san ina yake ba. Idan ya tashi ma a ba da hutu sai ya zo ga garin ya yi hutu, ba mu san cewa ya zo ba har ya koma.
Ok, kenan ne to bayan ya musulunta ya aure ki, duk ayyukan addini yana ci gaba da yin su ko kuma me ya kasance?
Eh. A lokacin da ya musulunta kan ba abin da baya yi.
Yana azumi?
Yana azumi, yana sallah, ba abin da baya yi.
To cikin waɗannan shekarun ya an kai koma kuma ga tsohon addini ne?
To.
Dama akwai addinin da ya kai koko dai?
Gaskiya dama akwai addinin da yake kinda domin shi Kirista ne, dama ya niyanta da cewa dai kamar wannan auren na zalunci ne yayi.
Dama ko da kinka aure shi yana da wasu mata ko yana da wata mata koko dai?
Eh, yana da mata amma matan ta rasu.
Ko da kun kai aure?
Eh.
Kenan ba ma yaro ba ne?
Ba yaro ba ne gaskiya, mayaudari dai ne.
A ba magana mayaudari ba, bincike zai tabbatar da abun. A bayan kun yi auren da shi ya. To ya an kai ya ba addinin musulunci ya koma kuma wani addini daban?
To gaskiya wannan sani sai shi da.
A yaushe, a kamar da shekara nawa?
Gaskiya ya ji makin da zai kai kusan 15.
Yanzu da koma Kirista?
Eh.
To da koma Kirista kun san ya koma koko dai?
Eh to mun sani da cewa ya koma dan, amma ni kan bin shi da rudani aka sa ni ya kasance nake tafiya tare da shi.
To ya an kai ina ya kai ku lokacin da kun san ya koma Kirista?
Inda ya kai mu Kusuntu.
Ina Kusuntu?
Kusuntu jihar abin nan. Kai Zaria.
Ok, Kaduna ne.
Eh, cikin wani lungun daji ne.
To shi dan asalin can ne koko dai?
Ito ma iyayen shi dai, shi asalin shi dai mutunan Bauchi ne. Siyawan Bauchi ne.
To shi iyaye ne ha?
Iyayen shi to.
Ina suke zaune?
Iyayen shi na Kaduna a zaune.
Ok, nan Zaria da wannan.
Amma dai asalin tushen su su 'yan Bauchi ne.
Yanzu Osuntu ɗin da yake da ya kai ku, to wurin duk Kiristota ne ko koya?
Duk Kiristota ne, ba Hausa gaskiya ko ɗaya, eh.
Nan ya kawo Na ya kawo ku.
Eh.
To da ya kawo ku ya an kai shi ɗaya ka addinin Kiristancin ko kuma har da ke da ɗayan ke ce ku shigo?
Ito ga lokacin maman ne ma da kanta ta yi magana cewa ta yi shiri ta ce mu je church, sai na ce mata ni ba zan je church ba. Sai na ji sun yi magana da yare, to ni ban san meye ne maganar da sun faɗa ɗin ba. To an zo an kwana biyu dai muna nan tafiya ya tafiya, sai gashi da kaina ma ina shiryawa ina bin su.
Coci ɗin ke da
Eh, church ɗin da kaina. To da Allah ya tashi taimako na.
Da kuma ɗayan ki nawa?
Yara na guda shida.
Duk tare ku zuwa coci?
Eh, ina da yara biyu maza, huɗu mace.
Huɗu mata.
Eh.
To ya su ma da ko da an kahi su an fara tura su makaranta Arabiya ko kuma dai ba?
Gaskiya bai sa su makarantar Arabiya ba. Ga lokacin ma ni ce dan yi mai ƙarfi a lokacin ina cewa ni yara na ba zan bar su da cewa su yi addinin da ba shi ne ba. Ni ne na sa su a makaranta. Na sa su a nan makarantar Malam Audu nan jihar Kano.
Ok, nan Zamfara.
Nan jihar Zamfara, eh, lokacin ina nan Zamfara. A lokacin ita Fatin ce da shi wannan Suleiman ɗin.
Suna zuwa makaranta.
Eh, su kaɗai ne da suke zuwa makarantar. To daga bayan kan sauran ba wanda ke zuwa makaranta, sai yanzu da Allah ya sa Ubangiji ya muna mafita.
Yanzu kuna can Osunto ɗin?
A'a, yanzu muna.
A'a, yanzu kuna zuwa coci ɗin?
Eh.
To an kai yanzu har yanzu kuna zuwa coci ko kuma ya?
A yanzu ba ma zuwa coci domin saboda yariya na da ta karɓi musulunci, daga nan shikenan sai muka daina.
Ita an kai ta karɓi musulunci?
Gaskiya cewa ta addini ɗin bai yi mata ba.
Sai ta karɓi musulunci.
Sai ta karɓi addinin musulunci. To sai kananta zai kai shekara 15, shi ma sai ya bi ta. Da ya bi ta ni ma daga baya shikenan sai gashi nan Ubangiji ya ikon shi. Ni ma na zo na bi su, muna zuwa muna koman mu tare. To daga nan ne shi kuma komai sai ya ragargaje a daga wurin shi.
Sai juya muku ba?
Eh. Ba ciyarwa mai kyau, ba sharuwa mai kyau, ba wurin zama, ba makarantar yara, ba komai.
To wannan abu da ya faru, a duk ya an kai baki sanar da iyayenki ba?
Eh to ga lokacin idan na yunkura in ce zan zo gida, sai su nuna man cewa gar in zo gida hanya ba lafiya, ba kwanciyar hankali. Abin da suke nuna man kenan kullu yaumin ko da yaushe. Ni kuma yana so in yi magana din, maganan abin yana damuna, amma ba zan iya wannan maganan, ba maganan waya ba ne. To shi yasa.
To yanzu me ya kasance da ƙarshe?
To yanzu daga ƙarshe ne na ji sai ya dingi ƙarya ya ce yana wuri kaza, gobe ya ce yana wuri kaza. Shine sai na tambayi ma'aikatan sai sun gaya min cewa tabbas yana nan Zamfara. Shine sai Mota da ya je sai na biyo mota.
Mota ta ko kuwa mota?
A'a, mota ne na hutu, an ba ma mutane hutu.
Ma'aikata.
Eh, ma'aikata hutun Easter. To kowa yakan je gida hutu, amma shi ba zai je ba. Rabon mu da shi dai yau kusan in ce shekara ɗaya ma kenan muke nema.
Ba ku tare da shi?
Eh, ba ma tare da shi, dan tun yaron nan ma bai iya zama ba. Ba ma tare da shi.
Ba ku tare da shi, na nan Gusau?
Yana nan.
To magana waya da shi fa?
Eh, to yariyar shi tana waya da shi, amma ni ko waya na ma bai ansa, domin saboda tun maganan da ya gama wanda ban ji daɗin shi ba, ya ce ya gama da rayuwata. Duk abin da yake nema ya samu, a wurin wahalar nan zan ƙare ta maganan yara. Idan na isa yanda shi yake zaune da mace yanzu, idan na isa in je in zauna da wani namiji, in gani namijin da zai ce yana so na tare da yaran nan guda shida.
To shi yanzu auren wata ya ko kuma ya?
Ito shi ma ba aure ba ne, ya dai ɗauko ta dai kawai ya ajiye, suna zama haka.
Yanzu haka suna cikin garin Gusau tare?
Eh, suna nan tare. Ko jiya ɗin ma na gansu. Jiya ɗin da ya gani motan da zai shiga, domin an bada mota huɗu ne daga Kano ɗin. Motan da ya tare ya shiga muna ciki, yana gani na sai ya kauce, sai ya je wurin wata mota.
To kuna gari guda amma baki sai nan ba?
Ban san cewa ya je ba. Ya je haka yakan yayi. Sai mu je muna gari ɗaya, sai ya je ya sauka a gari ya yi abin da yake so a gari har ya fita, ba wanda ya sani. Mu ba mu sani ba.
To ke yanzu ga shi kin zo a wannan ofis, me kika so a maki?
Ni abin da nake nema tsakanin da Allah, kowa ya sani musulmi da kiristan bai taba zama wuri ɗaya ba ta fannin magana aure. Ina neman alfarma don Allah dan Annabi a taimake ni da cewan aure na da shi ya rabu. In kuma maganan yara ne, dama abin nan nasu ogan shi ya ɗauki nauyin da cewan kamar ya ga zai iya shi. Akwai kes ɗin nan taɓa kai mashi wancan shekarar na cewan baya bada komai, sai ogan ya yanka mashi kuɗi abin da zai rinka bayarwa kowane wata ₦40,000. Ogan ma da kanshi ya ce zai rinka cirewa, shi zai rinka bayar da su. To daga baya sai ya zamanto koya suka yi da oga ɗin ban sani ba. Sai ogan ya kira ni cewa ya ce shi zai gyara komai da komai, ba sai an yanka mashi salari ba. Shi zai rinka kula da gidan shi yadda ya kamata, in Allah ya so wannan in shi ba za a sake samun shi ba. Sai na ce to shi kenan. Da aka zo aka yi haka din kuma, akwai watan ma da ya zo ya same ni ya bani ₦10,000. Haka kuma na karɓa, na ce Allah ya sa masa albarka. Wani wata ya zo ya bada 25, wani wata ya zo ya bada 18, wani watan ya zo ya bada 28, ba yadda bai. Amma ga wannan watan dai ina gare Ubangiji Allah ne ya kwato, ya gashi nan ya bada ₦40,000 din.
Wannan watan?
Eh, wannan watan. To an kira shi cewa ma yaran shiga su kwance ba lafiya. Amma ina ya ce wai yana zuwa hutun Ista, hutun Istan kenan da bai je ba. Ga yariyan ciwon a cikin ta yake, ana so a yi mata aiki ne. Ba kuɗi, shi kuma bai je ba. Ina zama da rayuwar yara tana so ta zama man kamar rayuwar inihau. Kin da bani da mataimaki, mataimaki na sai Allah. Yar kasuwancin da nake in shiga in fita, in shiga in fita, shine nake samu yana taimake ni, ina taimakon waɗannan yara.
Yanzu kenan dai a taƙaice kina so na farko dai a kashe auren.
Ina so a kashe auren gaskiya.
Na biyu kuma kina so ya zama to dai a taimaka maki ta yadda zai rinka taimaka ma 'ya'ya ne ko yaya ne, amma kuma dole 'ya'yan suna hannunki.
Eh, dole 'ya'yana suna hannuna.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mustajan yau, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan bayar Allah ta zo da labari mai matuƙar tashin hankali, wanda kamar yadda ta bayyana mana cewa ta auri wani wanda da asali ne ba musulmi ba ne, amma bayan ya zo yana son ta, an ce haramun ne aure tsakaninsu, ya ce dama yana da niyyar musulunta. Bayan ya musulunta har sun yaya da shiya, ƙarshe sun ka shiga sun ka hita, sun ka sa dole ta ba addinin musulunci ta koma kiristanci, wanda taimakon yatta sun ka dawo musuluncin, wanda kuma sanadiyar sun dawo musuluncin ga sun shiga halin kaka na kayi.
Wanda a addinance da yanzu auren su haramun ne na cigaba da auren su. Ga su ta zo a wannan ofis na ku ta koka maku. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin ganin cewa an taimaki wannan baiwar Allah da 'ya'yanta baki ɗaya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko, tun farkon abun akwai kuskure ciki ne, wanda dama ba don Allah an kai ba, don mace yi. Duk abin da mutum ya bai don Allah ba, kaga aikin banza ko shi yana canzawa. Dama auren ba ya shiga musulunci ba ne don Allah, ya shiga musulunci don a bashi mata, shi yasa ya auren. Kaga dole yaudara ta biyo ba. Ya kamata tun farko su ma su yi tunanin haka. Shin musuluncin ga ya shigo shi an ka bashi aure koko don a bashi mace ya shigo? Kaga don a bashi mace ya samu macen kuma ya canza. So kana kuma dama addinin abun da ya yi buƙata, mace namiji ya auri kiristan ko kuma ya musuluntar da ita. Ai saboda ƙarhin da yake da shi na namiji, shi yasa bayan ya aure ta ya haifar da ɗaya tare da ita, kuma sai kai ta wani ƙauyen da ya ganin sun rinjaye ta, kuma suka tilasta ta koma ma ainihin addinin Kirista. Kaga akwai yaudara ciki kuma sosai, ba ma karama ba, saboda ƙauyen da suka shiga, ƙauyen an ce kusan duk kiristoci ne, kuma ita mata ta ce, kuma shi ka mulkinta. Kaga da a ce ita ka mulki ne, zai iya baro wajen ya ce na sake ki kuma ba zan bi addinin ka ba, zan bi addinin ka ba, to ba addinin ki ba. To saboda ƙarfin mulki namiji har sun ka ji galaba kanta. Amma kuma cikin iya Allah yanzu diyarta mace budurwa ta yi hankali ganin cewa bai kamata ci gaba da rayuwa cikin wannan addinin ba, kasancewa ɗan ilimin da ta samu na addini, kuma sai ta dawo baya, har ƙanin ta bita, har mama ta bita, har suka magana cewa gaba ɗaya ba su addinin Kirista, na musulunci za su yi, kuma yasa suna cikin halin kakanikayi. A nan ƙalubale ne zuwa ga ainihin musulminmu na jihar Zamfara Da ma duniya gabaki ɗaya.
da ma duniya.
Kasancewa dukkan mutane 'yan adam musulmi, duk abin da mutum ya goya baya ba addini ba, aikin banza. Kamar muna human right, muna aiki ne da dokoki, ko kuma in ce doka ta kafa mu, amma matsayinmu na musulmi dole mu goya mu addinin mu baya, duk da addini doka ta ba dama kowa ya zaɓi abin da ya ga dama. Kana da ikon shiga Kirista, kana da ikon shiga musulunci. So nan duk wanda an musulmi an ka ce ya shiga kiristanci, kaga ya ci baya. A Kirista ya kamata a ce ya koma musulunci, ba musulmi a ce ya koma kiristanci ba. So insha Allahu muna sanar da mutanen duniya da na jihar Zamfara, wannan ɓoye Allah dai tana cikin Gusau yanzu haka, kana ga ɗiya barkatai tare da ita.
Ɗaya shidda.
Ɗiya shidda, kuma ya riga ya gama kashe ta kamar da ya faɗi gaskiya ne, kamar da yaka cewa ya je yana zaune da wata mata, in ta isa zauna da wani, wa zai zauna da ta da shidda? Babu. Ko da a ce aure mutu mata aure wani, ba mai auren ta da shidda. Abin da ya ce ba daɗi ba daɗin ne, kaga yawo da reta ya kaɗa cikin fitina. So nan abin da ya rage gare mu musulmin duniya da na jihar Zamfara, Kuma ga ƙauyen su Ɗan Sadau.
Kuma ga ƙauyen su. Ɗan Sadau.
Kowa ya san zuwa Ɗan Sadau ma tashin hankali ne yanzu. Kana Ɗan Sadau ka son ka baro Ɗan Sadau ka dawo Gusau, ba wai ka tashi da Gusau ka koma Ɗan Sadau. Wadda ta yi shekaru da dama ba Ɗan Sadau ba, ba ma Gusau ba, ta shiga jihohi daban-daban. Yau a ce ta koma Ɗan Sadau, ga rashin tsaro, ga tashi-tashin hankula, garin babu daɗi, kaga akwai matsala.
Ko kuɗin motar ma zuwa Ɗan Sadau.
To kuɗin motar ma da za ta hau ta shiga Ɗan Sadau, ko ta ci abinci ko ta zauna nan, babu. So bisa ga haka muke kira ga mutanen jihar Zamfara da na garin Gusau da na duniya da Najeriya gaba ɗaya, a kalli wannan abun da idon basira da idon rahama, a dubi matsalar take, a taimaki addinin musulunci, ba a taimake ta ba. Don taimakon addinin musulunci ne. Bai yiwuwa dai yanzu mu ce ta bashi yaran nan, in mun bashi yaran zai koma su ga addinin Kirista. Bai yiwuwa a ce auren su ya koma, don haramun ne auren Kirista da musulmi. Kana addinin Kirista ka auri musulma, ko ke musulma ki auri musulmi, addinin Kirista a faɗa ma wannan ba daidai ba ne, magana ta gaskiya. Bisa ga haka za mu yi tsaye insha Allah, daga yanzu za mu gayyato shi mu binciki wannan matsala, kuma za mu tattara mu kai matsalar nan gaban kansula ulama, ƙungiyar majalisar malamai. Ko da ba su zama yau, akwai shugabansu Malam Umar Kanoma, wanda yake za mu gabatar mai da matsalar nan yanzu don a shigo ciki a taimaki addinin musulunci. Kar a bari wannan mata ta koma addinin Kirista tunda ta hito. Kar a bari wannan mutum ya ɗauki wannan yare mai da su addinin Kirista tunda sun hito. Wannan shi daidai ga al'ummar musulmi. In ba shi kai ba, ban ga unhwaninka matsayinka na musulmi ka tsaya ka taimaki addininka.
Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mota namba wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.